Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sanin mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Africa TV 3. Shirin da ya samu bakuncin wato a Markazu Dirasati Sunna fi Afriqiya, wanda aka fi sani a yaren Turanci da Center for Sunna Studies in Africa. A yaren Hausa kuma ake wato kiranta ita wannan cibiya da cibiyar karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Afirka. Wannan cibiya da take yunkuri kuma take ƙoƙarin wato yada koyarwa ta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a iya ƙasar Najeriya ba, a Afirka gabaki ɗaya, inda muke tare kai tsaye a yanzu tare da wato manya-manyan wakilai na ita wannan cibiya, kama daga shugabanta wato Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, da kuma ɗaya daga cikin wato a jagororin da ke kula da harkokin ɗalibai, wato Malam Abdulmalik Abdullah Gusau, sannan kuma tare da wato wakilin ita wannan cibiya abin da ke da alaƙa da sassan ƙasashen waje, wato Malam Abdulsalam Muhammad Abubakar. Hakanan a ɗayan ɓangaren muna tare da shugaban ɗalibai na ita wannan daura da ita wannan cibiya take gudanarwa, musamman shugaban ɗalibai na bana, wato Malam Muhammad Awal Adam. Manya-manyan baƙi, a madadina da waɗanda ke tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri da ma masu kallon mu, muna muku barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. To masu kallon mu da sauraron mu, kafin mu tsandama cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu je zuwa ga shugaban ita wannan cibiya ta wato koyar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a Afirka, wato Dr. Shu'aibu Abubakar Idris Al-Muhaddith, domin mu ji takaitaccen bayani game da wannan cibiya. A karmakumullah, gare ku.
فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, wannan cibiya mai suna cibiyar karantar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Afirka, wato ta samu asali ne ta wato abin da muka samu koyowa daga jami'atul Islamiyya da ke ƙasar Saudiya, da Allah ya nufe mu da karatu a can. Wa in kana ba wai a jami'ar muka haddace waɗannan hadisan ba, to amma dai a sangayar hadisi muka yi karatu. Sai Allah muna gamdakatar da karatuttukan da muka samu a wajen jami'a, daga ciki akwai haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar dai yadda aka san ana haddace Alkur'ani, ka haddace ka zo gaban malami ka karanta masa. To wannan bayan kammala karatu mun dawo gida. To hakikatan a lokacin ba mu tunanin cewa muna haddan ne don ko mu zo mu karantar ko wani abu, mun ɗauka iya don amfanin kanmu muka yi. To amma da muka dawo, na dawo shekara ta 2003, na yi sabis 2004, na koma Bauchi da aiki 2005. To akwai abokina da muka yi karatu tare, sai yake bani shawara ce, to me yasa ba za mu jarraba wannan abin ba a nan kasanmu Najeriya? To muka fara jarraba wannan da ɗalibai 12, muka zaɓo su daga gurare daban-daban, ina tunawa Bauchi, Gombe, Jigawa, Nasarawa, wadda muka fara wannan tajriba da su. Alhamdulillah, wajen mutum takwas a cikinsu sun kammala, suka haddace littattafan da muke da su a lokacin, Bukhari da Muslim. To daga nan dai wannan jarrabawa da muka yi muka ga nasara. To daga nan kuma sai muka ci gaba da shirya wato wannan daura wadda ɗalibai za su zo, amma cewa ɗalibi ba zai shiga ba sai mahaddacin Alƙur'ani kafin a ɗauke shi. Wannan yana cikin sharaɗi Na shiga wannan daura ta haddan hadisi, saboda muna son mu yi hidima wa littafin Allah da sunnan manzon Allah, wanda a ɓangare ɗaya ko ba mu zaunar da mutum muka haddatar da shi Alƙur'ani ba, ya san ba zai shiga wannan fage na haddan hadisi ba sai ya haddace Alƙur'ani. Kaga kai sai mun tura shi, mun ingiza shi, mun kwaɗaitar da shi wajen ya haddace hadisan manzon ayi Alƙur'ani kenan. To wannan haka muka rinka yi har zuwa shekara ta 2008. Mun shirya wannan daura a kasan abin nan Cote d'Ivoire, da Sahilul Aj kenan. Akwai wata cibiya a can na wani malami, shahararren malami Ishaq Ba, asalinsa ɗan Muritaniya ne. To ya kafa wannan cibiya a can ta karantar da Alkur'ani da dukkan riwayoyin Alkur'ani. To sai muka shirya wancan program na hadisi a nan. To da na je na yi kwana 10 tare da su, sai yake abin da ya burge shi ya ce mani shi malami ne da ya zagaye ƙasashen Afirka wajen neman ilimi. To abin da ya lura a Afirka, alhamdulillah, akwai kulawa da Alkur'ani, akwai kulawa da lugar Larabci, akwai kulawa da ilimin furu'a, ilimin fikihu kenan. Amma hadisi wannan ɓangare ne da yake bukatan a hidimta masa, a kula da shi. Wannan abin da muka ɗauko yana ba mu shawara mu je mu haifar masa da cibiya. To wannan tunani na farko da ya zo kenan, muka haifar da wannan cibiya mai suna wato cibiyar karantar da sunan manzon Allah. To alhamdulillahi muka yi ta ƙoƙarin to ta yaya za mu yi mu tabbatar da wannan manufa ta wannan cibiya, tunda ɗalibai za su zo su yi wannan hadda ɗin. In sun yi hadda kuma, ta yaya za mu ba su wato ƙwarewa akan hadisi, tunda hadisi ɓangare ne mai faɗi, ilimi ne mai faɗi. Bayan mataninsa akwai isnadi, akwai sanin ma'ana, akwai abubuwa tattare da hadisan nan da ake haddacewa. To wannan kuma ƙalubale ne da yake bukatan a samar da sangaya ta musamman da za a feɗe ilimin hadisi, saboda hadisi inda ka san ilimin likitanci haka yake, kowane ɓangaren sa yana bukatan wato a yi masa hidima. To wannan tunani muka yi ta tunani, to shine muka yi tunanin wannan cibiya ta haddatar da hadisai. Muka ci gaba dai da shirya daura ɗin kowane shekara, mu shirya ta a wannan jiha, mu shirya ta. Kuma abin farin ciki da zan ce shine ba mu fuskanci ƙalubale a ta kowane ɓangare ba. Misali wanda zai kushe abin, sai dai a farko da waɗansu na ganin ba abu mai yiwuwa ba ne ka ce an haddace hadisi. Wannan ƙalubale kan mun same shi. To amma a ce ba abu ne daidai ba, musamman manya-manyan malumanmu sun ba mu goyon baya 100%. To wannan manufa da muke da ita, na ɗaya wato mu dawo da al'ummanmu kan sunna ɗin, cewa su san sunnan, su haddace littattafan da ake kiransu na sunnan, a haddace su. Sa'an nan mu haifar da dankon zumunci tsakanin ɗaliban ilimi, wanda ta wannan daura mun haɗa dankon zumunci da matasa a ƙasashen Afirka, zance kusan ƙasashe 17 da muka iya shiga, muka ɗalibanmu suke gurin. Yau duk wanda ya tashi cikinsu zai je gurin, baya da wani haufi cewa zai abin. Sa'an nan daga ciki mu nusar da ɗalibai su girmama malamai. In ka ji malami na ƙoƙarin jawo hadisi, ka jinjina masa. Kai da ka zauna aka baka lokaci ga cin kwakwa da kake wajen ka haddace hadisin, ina ga malami ya zo ya karanta wannan hadisi, ya karanta wannan hadisi, ka jinjina masa. Saboda haka akwai girmama, wato ƙoƙarin tarbiyyantar da ɗalibai akan girmama ilimi da malamai, kuma koya masu cewa wannan mataki ne cikin matakai na ilimi. Bai zamana cewa wanda muka haddadar da su ya hura hanci ya ga cewa shi ya zama wani bijimin malami zai iya kalubalantar kowa ba. Wannan ya cikin manufa. Da kuma shirya har yanzu cibiyar bayan ta karantar da waɗannan hadisai, akwai shirya musabaka da take yi.
Na'am, kenan tana da wasu aikace-aikace na musamman.
Na'am.
Baya da wato
baya da haddace da
hadisai. Na'am.
Akwai gina ita santan kamar yadda na faɗa don samar da fitar da wato ƙwararru a ilimin hadisi. Baya ga tun mutum yana tasowa, mun fara kuma da gina shi akan hadisan da babu jayayya akan ingancinsu, shine hadisan Bukhari da Muslim. Haka muke tafiya. Wanda a wannan tsari Hakika mun kai ga littattafai 18 na sunnan manzon Allah da aka rubuta, wanda ake haddacewa, amma a tsarin ba wai in ka haddace hadisi a nan ba za ka sake maimaita shi ba. In ka haddace hadisi a Bukhari misali, Abu Dawud ya sake kawo shi, to ka riga ka wuce shi a Bukhari, sai dai abinda Abu Dawud ya ƙara akan wannan, wanda akalla kawai hadisin aka cire su, lambobin da aka musu hadisai 5,000 ne da 400 da wajen 37 ko wani abu makamancin haka. Saboda haka wannan kawai a gundari, amma hadisan sun kai dubbai, saboda akwai marawa marawa, bayan an masa lamba duk abin da yake da alaka da hadisin za a kawo shi. Almuhim, wannan cibiya alhamdulillahi, bayan mun yi ƙoƙarin samar da ita, mun yi ta ƙoƙari to ta yaya za mu yi, wanda kenan za ka iya ce mani wani ƙalubale muke da shi wajen tabbatar da wannan abin da muke da manufa wajen gina wannan cibiya. To alhamdulillahi, a lokacin da muka fara tunanin gina wannan cibiya, akwai bayan Allah a Borno, akwai bawan Allah, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kanshi da rahama, Kyare Sandabe, da ya ba mu makeken fili wajen hekta 20. Ya ce ku je ku duba, in ya maku ku gina wannan cibiyar. To alhamdulillahi mun yi wannan, mun karɓa akan za mu yi. To sai Allah ya kawo mana jarrabawa ta rikicin Boko Haram a jihar Borno. Da muka ce to bai kamata abu na Afirka a je a aje shi inda akwai matsala ba. Shine muka dawo Bauchi. A Bauchi wata baiwar Allah, Allah ya saka mata da alkhairi, Hajiya Aisha Awak, sai ta ba mu fili, ita ma ta ce mana to wannan fili na baku, ku je ku gina, ku gina wannan cibiyar. To muna cikin haka, ka san ɗabi'an mu malamai ne, sai dai mu karantar amma babu kuɗi a hannunmu, ba kaman ka san Laraba ba ne, ka karantar kuma kana da kuɗi ka gina. Kaman wannan littafin da muke haddacewa, malamin da ya rubuta shi yake bugawa, shi ke yaɗa shi da kuɗinsa da kuma kuɗin wato mutane ma so suke kace musu ga aikin alkhairi. To ƙalubale mun yi ta ƙoƙari ta ya za mu tabbatar da gina cibiyar nan. To alhamdulillah har mun soma aiki a wannan fili da aka bamu. To amma wani ƙalubale da muka fuskanta, sai aka rasa samun ruwa. Mun kawo masu bincike na ilimin sanin kasa su zo su mana duba, har ɓangarori kamfanoni guda uku muka kawo. Suka yi mana, muka ce to su tona, suka tona wajen 120, ba a samu ruwa ba. Bayan mun soma kashe kuɗaɗe a gurin sosai, mun tona foundation da tsarin da muka yi, mun gama tsarin komai. To Allah da ikonsa muna cikin haka sai muka je Abuja, muka haɗu da ministan Abuja. To sai shi ya ce mana to abin da zai iya yi shine zai ba da fili a gina wannan cibiyar a Abuja. To Allah da ikonsa wannan bawan Allah ya cika mana wannan alkawari, wanda ya ba mu fili wajen hekta 1.5. Ya ce to gashi ya ba wa cibiya, ku je ku gina. Kuma mu kuma a yanzu a yadda nake maganan nan, alhamdulillah fili ya shiga hannunmu da dukkan takardun da ke tabbatar da fili filinmu ne. Kuma ƙalubale da muke fuskanta shine to yaya za mu yi filin ya ginu?
Ya za a iya samu?
To ina fatan daga cikin masu sauraro wani zai bugo ya ce to ni a yanzu zanen yana nan, in an kammala kila wannan gidan TV za mu zo mu tallata wa mutane, a samu mai gina kaza, mai gina masallaci, mai gina hostel, mai gina, don cibiya ce tsakani da Allah babu irinta. A ce za ka je ka haddace hadisan manzon Allah, kuma cibiyar ba sai na faɗi yadda tsarin ta ba, in Allah ya tabbatar da ita za ta share hawaye wa al'umma abubuwa da yawa insha Allah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi da wannan gamsasshen bayani akan ita wannan cibiya. Akramakumullahu dakta, watakila wasu za su iya cewa baya da wannan bayani da kuma irin wannan yunkuri da ita wannan cibiya take yi na aikace-aikace, musamman a fanni ta wato na koyar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu za su iya cewa shin tsarin da malam suke bi wajen koyar da ita wannan matasa ko kuma al'umma wannan sunna, suna yi tsari ne kamar na wato tsari na karatu na zaure, ko kuwa suna yin shi ne da tsari na makaranta da mutum idan ya gama zai iya samun cikakken kwali? Akwai wannan tsarin a yanzu, ko kuma a sai guri ya gama samun tsayuwa sannan za a kai ga hakan?
Tayyib. A yanzu Tunda muna maganan gina cibiya, gina cibiya kan dama ai muna son mutum ya mallaki shaidan takarda da ke tabbatar da cewa ko ina zai iya shiga a jinjina masa duk duniya. Saboda haka muna da tsarin wato abin da ya shafi tsarin karatu diploma har zuwa digiri. Muna da tsarin daga primary, secondary, duka wanda yana tafiya da ilimin zamani da kuma hadisan za a haddace su. Sa'an nan muna da kuma na mutum ya gama karatunsa yana son ƙara ilimi akan hadisi, baya bukatan takarda, kamar tsarin tsangaya, ka je kawai ka ƙoshi da ilimi, ka haddace Alƙur'ani, ka zama gangaran.
Na fannin horarwa ke.
Yauwa, ka zo kawai mu shirya maka course, ka zo ka shiga, ka haddace, ka ƙware a hadisi, ka yi tafiyarka. Wanda daga ciki akwai waɗannan malumanmu ƙwararru a hadisi wanda muke da su a kasanmu, za su dinga kwasa-kwasai da za a gayyace su ya zo ya yi ma ɗalibai abu akan kaza. Za mu gayyato ƙwararren malami daga waje ya zo a tsara. Kenan ko mai da'awa ne zai iya shigowa cibiyan nan ya ƙaru da ita, baya ga waɗanda suna cikin cibiyan suna karatu na samun takarda bayan kammalawa. Saboda haka kenan kamar zan ce maka za mu haɗa dukkan wato ɓangarori na wanda shekarunsa sun yawa yana son ya ƙaru zai iya shigowa. Akwai shiri da tsari da muka yi na wannan, kamar yadda muke shirya wannan course na yanzu, ko da mukan ba da dai takardan shaida cewa ka shiga dauran mu da muke shiryawa kawai na hadda ɗin. To wancan kuma tsari ne na tafiya shekaru, kamar yadda ake tsarin jami'a, tsarin secondary da primary. To akwai wannan, in an gina cibiyar za ta tattaro dukkan waɗannan ɓangarori.
Na'am, kuma Najeriya ita ce kaman wato ainihin cibiyar da za ta ke gudanar da dukkanin aikace-aikacen ita wannan cibiya a wasu sassa na ƙasashe, a musamman yankin nahiyar Afirka.
Wannan haka yake, tunda kamar da yadda ka ji muke jagoranci, shi yasa samun kasancewa Abuja, to wannan ya zama na cibiya da ta dace ta zama jagoran Afirka. Sa'an nan a yanzu haka, kamar yadda bayani la'alla zai fito a wadda yake muka bashi yake kulawa da kamar Nijar da sauran ƙasashe. A Nijar yanzu haka akwai wanda ya ba da fili mu gina, wanda in Allah ya tabbatar za mu iya gina jami'a a gurin. Za mu iya gina jami'o'i kamar yadda yake Abuja yanzu ita ce farko. Za mu iya ginawa a Kano, za mu iya ginawa. In mutum ya zo ya ce mana to ku zo ma misali a Kano ga wata cibiya na gina, na ba ku ita ku fara, za mu iya karɓa mu fara. Saboda haka dai yanzu Najeriya ita ce jagora. Duk sauran ƙasashen Afirka yau inda za ka je wajen wanda ya rubuta littattafan, in daga Afirka kake, ka ce masa ina bukatan program ɗin nan, zai ce maka ka nemi wani. Cewa ka same shi.
Kaga kenan Najeriya tana da wata
Kwarai da gaske, da akwai wani daga Kenya, na ji ko ya je, akwai daga Ethiopia ma. Ya je Saudiyan ya nemi program ɗin, suka ce masa to ya nemi ni. Akwai wani daga ina ne shi ma ya buga masu waya yana son program ɗin, can suka ce masa ka nemi wane a Nigeria. So kusan alhamdulillahi, saboda duk wani matakin da ake takawa a cikin program ɗin a ƙasashe, a Saudiya inda aka kenkeshe program ɗin ba su wuce mu ba yanzu.
Allahu akbar.
A inda ake kaiwa mun kai, wataƙila adadin wanda muka yaye kila yafi nasu yawa.
Allahu akbar.
Tunda wanda suka haddace littattafai 18 ɗin nan a yanzu a lissafin da muke da shi da Nigeria da sauran ƙasashen da muke jagoranci, mutum 137. So kaga ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma wanda suka shiga program ɗin zuwa yanzu mutum 1,700 da kusan 67 ina jin adadinsu.
Allah.
Sa'an nan abin daɗi, malam.
Na'am, akramakallah, duk da
Lokaci dai kar na ja da yawa, shine wato cibiyan nan bata tashi wato yin cara ba sai da ta shirya. Kamar inda ka san ya mai sunansa, menene aka ce akan dutse?
Murcin kan dutse.
Murcin kan dutse bai fito ba sai da ya shirya. Wanda duk kaga yana hidima a cikin tafiyar, wanda ya san tafiyar ne.
Allahu akbar, masha Allah.
Wanda yau an gina cibiyar ba mu tunanin wa zai zo ya riƙe cibiyar. Waye? Ni da nake magana yau in babu ni akwai wanda ɗari na suna nan suna za su ci gaba da rayata. Wannan shi.
Masha Allah, to Allah ya ƙara albarka kuma Allah ya jagora. Kuma Allah ya sa a samu ma'abota alkhairin da za su cicciɓa wannan al'amari, musamman a ita wannan ƙasa da take jagoranta wannan wato gafaki na aikin alkhairi. Idan na dawo gare ka, Malam Abdulsalam, Muhammad Abubakar, kai ne za mu iya cewa mai kula da daura ko courses da ita wannan cibiya take gabatarwa a sassa na ƙasashen Afirka. Wani irin yanayi kake ganin karbuwar aikin, musamman a ƙasashen Afirka, a matsayin na wakilin wannan cibiya?
طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. A gaskiya, kamar yadda malam ya yi bayani, wannan programs da wannan ƙungiya, wannan markazi take gudanarwa ta isa kasa zuwa ƙasashe na Afirka daban-daban. Daga cikin ƙasashen da ta fara dasa wannan alkhairi bayan Najeriya ita ce ƙasar Nijar, wanda sakamakon samun wasu ɗalibai da suke karatu a can, wanda cikin ɗaliban wannan daura ɗin wanda suka fara sharakawa tun daga shekarun da malam ya ambata na 2005 zuwa 2010, 2011. To akwai ɗalibai wanda suke wannan hadda ɗin da suke karatu a Jami'ar Musulunci da ke Nijar, wanda wayannan ɗalibai da shawarwarin malam da taimakawarsa suka fara gudanar da wannan daura ɗin a can ƙasar Nijar, wanda a farko an fara ta a can Nijar a shekarar 2012, 2012 kenan, wanda an fara da ɗalibai kusan mutum 60 a karon farko, wanda abin kuma tun da aka fara daga wancan lokacin zuwa yanzu ba a taɓa samun shekara ɗaya da aka tsayar da daura ba a yi ta ba.
Kimanin shekara 10.
Kimanin shekara 10 kenan zuwa 11 yanzu ake gudanar da wannan daura ɗin. Duk shekara ana gudanarwa. Ko da ko wannan COVID-19 ɗin nan da da ta zo, da ikon Allah Bata tsayar da wannan daura ba.
da ta zo, Na'am, bata hana gudanarwar aikin ba. Allah.
Ana gudanar da ita a duk shekara da wurare daban-daban, wanda an fara a farko an fara ta a wani markazi da shi Malam Ilyasu yake gudanar da wannan markazi. Aka fara gudanar da ita, aka yi kusan shekara 5, shekara 4 aka yi a wannan waje. Daga baya aka canza mata wuri, aka je Jam'iyyatu Salam, wanda nan ma aka yi shekara 2 ana gudanarwa. Yanzu an je wata jami'a da take ba da wuri, take ba da asali azuzuwa ma da sakan da sauransu, Jami'atu Dar a can ƙasar Nijar, wanda ake gudanar da wannan daura ɗin a can na tsawon wannan lokaci. Kowace shekara yanzu a can ake gudanarwa. So alhamdulillah, ɗalibai da suke sharakawa a can, sabanin irin ɗalibai da suke sharakawa ne a nan Najeriya, wanda in muka duba a nan Najeriya yawanci mu 'yan Najeriya ne ake gudanar da wannan daura ɗin a nan da su, wanda in muka duba bana kusan mutum 300, amma babu ɗan ƙasan waje ko guda ɗaya.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So amma a can abun mamaki, alhamdulillah, ana samun ɗalibai daga ƙasashe daban-daban kamar yadda shi mala ya ambata, wanda ƙasashe 17 da ya ambata, kusan yawanci ƙasashen West Africa, Afirka ta Yamma kenan, yawanci babu wata ƙasa da ɗalibansu, ko kuma in ce 'ya'yan wannan ƙasa ɗin da suke zuwa jami'an Nijar, wanda kuma ba a samu ɗaya daga cikinsu da ya sharaka a wannan daura ba. So alhamdulillah, wannan babban nasara ce. A sanadiyar gudanar da daura ɗin a can Nijar an samu waɗannan ɗalibai daga ƙasashe daban-daban, irin su Burkina Faso, irin su Mali, irin su Guinea Conakry, irin su Ghana, irin su Sierra Leone, da ƙasashe dai daban-daban na wasu Afirka nan kusan gaba ɗaya ana samu suna sharakawa. Kuma an samu manya-manyan ɗalibai a can na tsawon shekaru 10 nan da na ambata, wanda suka kammala haddar waɗannan jerin littattafai da malam ya ambace su guda 18 ɗin nan. Gaba ɗaya an samu ɗalibai sama da mutum 40 da wani abu suka kammala wannan hadda ɗin ba tare da sun zo nan Najeriya sun yi ba. So wannan yana daga
babban nasara ce da za a iya yaba mata.
Nasara ce.
To Malam Abdulsalam Muhammad Abubakar, kwanan nan ka dawo daga wata ƙasa kusan a ƙarƙashin da gudanar da waɗannan ayyuka na yada wato koyarwa ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin ita wannan cibiya. A yanzu kuna da kamar ƙasashe nawa da kuka dasa wannan alkhairi, wanda kuma kuke gudanar da wannan aiki na alkhairi a ciki?
To alhamdulillah, kamar yadda na ambata, Alkhairin dai yana faruwa, ya samo asali ne daga sharakawan ɗalibai da suke yi a cikin waɗannan daura. Kamar yadda ɗalibai da suka fara karatun wannan hadisai ɗin a ƙarƙashin wannan senta ɗin a nan Najeriya, su suka je suka dasa ta a can Nijar. Hakan nan ɗalibai da suka fara karatun a can Nijar ɗin, su ma sun yi rawan gani don su ga sun isar da wannan alkhairi ɗin zuwa ga ƙasashensu. Daga cikin ƙasashen da suka fara wannan daura ɗin bayan farawar mu a can Nijar akwai ƙasar Burkina Faso, wanda ɗalibai da suke karatu a can jami'a ɗin da kuma wanda suke karatu suka yi musharaka a can Nijar ɗin, wanda da haɗin gwiwan wasu Larabawa da suke zuwa ƙasashensu, su ma sun fara Assasa wannan ɗin a can ƙasashensu, kuma an yi daura ɗin na kusan shekaru 3 a can, wanda saboda wasu matsaloli an ɗan dakatar da wannan daura tun a can Burkina Faso.
Aka dasa.
Bayan wannan kuma, wannan daura an fara yi ta a ƙasar Giniya, Gini Conakry kenan, wanda yau shekaru 3 kenan su ma a can, wanda asali su ma ɗalibai ne da suke karatu a can Jami'ar Musulunci ta Nijar da suke sharakawa a daurar da muke gudanarwa a Nijar, da suka gani, da suka ga yadda alkhairai suke da kuma yadda ake gudanar da abin da tsare-tsare, sai suka yi sha'awar to me zai hana su ma su ɗauki wannan alkhairi su isar zuwa ga ƙasashensu, su tabbatar da su dasa wannan alkhairi din a can. Suka tuntuɓe mu dai, muka tattauna da su, muka nuna musu ta yadda za a yi da kuma yanayin tsare-tsare da sharuɗan daura da kuma sharuɗan da ita wannan senta take gindayawa kafin a fara daura. Suka je ƙasashensu, suka je can Gini ɗin kenan, suka tattauna da manyansu da kuma hukumomi da wayanda abin ya shafa, har aka fara samu suka karɓa kuma suka rubuta officially, suka tura wa asalin center ɗin ta yi approving, aka fara tura musu wanda zai je ishrafi a can, wanda ya fara tun daga shekarar 2019, wanda zuwa yau shekaru Shekara 4, amma saboda corona ba a samu an gudana a shekaran 2020 ba.
Shekara 4 kenan. Shekarar corona kenan,
So yanzu shekara 3 kenan muna gudanarwa, kuma kwanan nan a cikin watan August ɗin nan muka gudanar a can Conakry ɗin, wanda an samu nasarar ɗalibai kusan mutum 69 suka yi musharaka a wancan na kwanakin nan baya bayan nan da muka yi, wanda zuwa yanzu shi ma cikin daurari uku da muka yi a Guinea, yanzu muna da ɗalibai guda 110 wanda su 'yan can ne, ba su taɓa zuwa Najeriya ba, ba su je Nijar ba, su ma a can suka fara daura. Kuma abin
A gurguje, Lokaci na lura akwai maganganu da dama a bakinka.
a gurguje.
Ita ƙasar Nijar za mu iya cewa ta taka rawa matuƙa wajen karɓar wannan aiki da kuma yaɗuwarsa har ya zuwa ga wasu ƙasashe. Shin kamar a bayaninka da kai da kuma bayanin malam, akwai fili amma ba a kai ga ginawa ba. Akwai yunkurin ginawa musamman daga mawadatansu ko kuma masu kula da ayyuka na alkhairi, ko kuwa har yanzu ba a kai ga hakan ba?
To alhamdulillah, tun da ka taɓo wannan maganar, akwai wani batu da yake ɗan min cizo. Saboda dauran Nijar, kamar yadda na faɗa, yau shekaru 12 ko zuwa 10 da shekaru 10 da muke gudanarwa.
Su 'yan Nijar ɗin suna kallon mu.
Yau wato wannan dama ce da zan isar da wannan saƙo.
Kwarai da gaske.
So wannan shekaru 10 da muke gudanar da daura a can Nijar, alhamdulillah ana samun masu ihsani da suke ɗan taimakawa da abubuwan da ya shafi irin su buhun shinkafa wani lokaci da wani ɗan abubuwa da ƙanana da ba za a rasa ba, akwai wayannan, alhamdulillah. Amma har yanzu daura idan za a gudana a Nijar ana buƙatan dole sai an tuntuɓi malam. Malam shine zai san yadda zai yi samu da ya za a yi a gudanar, nawa ake buƙata. Wani lokacin shekarar ba za a samu ko naira ɗaya ko sefa dala 1 da za a samu daga cikin 'yan Nijar da za su tallafa a gudanar da wannan daurar ba. So wannan wani ƙalubale ne da muke fuskanta sosai a cikin Nijar, wanda kila labarin bai isa ga
Yawwa, to ga wannan za ta yi zamantowa dama, saboda labarin da muke samu kusan 'yan Nijar suna daga cikin mutanen da ke wato ƙoƙari musamman a harkar ilmantarwa, kuma musamman harkar ilimi na addini, suna daga cikin masu ainihin ba da gudunmawa wajen yaduwar wayannan al'amura. To wannan kusan dama ce da fatan 'yan Nijar sun ji, kuma muna fatan za su yi ƙoƙari su yi kafada da kafada da ita wannan cibiya domin yada wannan aiki na alkhairi. Muna godiya ƙwarai.
Batun fili, tabbas an samu fili, wani bawan Allah wanda ya tsaye da wannan filin wakafi wanda ya kai hekta guda kamar yadda shi malam ya faɗa. Ya nuna mana waje, ya ce idan har zai yiwu muna da halin ginawa, to ya ba da wannan waje mu gina, amma kuma sharaɗin shi shine a gina da wuri, saboda yana so ya ga abin wakafinsa ya tabbata tun kafin ya rasu.
Kaga dai shi wanda wata dama ce kuma wani kira ne, wani kira alkhairi, dole sai an haɗu domin a ga cewa an ci gaba da amfana da ladan gabaki ɗaya.
Insha Allah.
Malam Abdulmalik Abdullahi, za mu iya cewa kai ne kusan wakilin da yake kula da gudanarwar ita wannan daura da ita wannan cibiya take gudanarwa a Najeriya.
Na'am.
Wani irin ƙarin bayani za ka yi mana, musamman yanayin yadda abun yake gudana a nan Najeriya, a gurguje?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man istanna bi sunnati wa iktafa atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Dangane da abin da ya shafi daura da take gudana a nan Najeriya, ana gudanar da daura a Najeriya wurare kusan guda biyu zan ce, yankin arewa da kuma yankin kudu. So duka kuma waɗannan daurorin suna gudana ne ƙarƙashin kulawar wannan center da shi babban malaminmu Dr. Shu'aib Abubakar Idris yake jagoranci. A nan yankin kudu, a yankin arewa, wannan ita ce daura ta biyu da ake gudanarwa a nan jihar Kano. An gudanar a bara 2021, bana ma kuma an gudanar duka a nan cikin jihar Kano. Al'adance akan gudanar da daura ne wurare daban-daban, ma'ana idan aka gudanar a wannan jiha akan cira ta zuwa wata jiha. Dauran farko an gudanar da ita ne a Bauchi, haka ta biyu aka zo ta uku a Jos, ta huɗu a Zamfara, ta huɗu a Jos ɗin, sannan kuma aka je Zamfara, aka je Maiduguri, aka koma Katsina, aka dawo Bauchi, haka aka ci gaba da yi Sokoto har Allah ya kaddarci a wannan shekara da muke ciki da kuma shekarar ta shuɗe aka gudanar a nan jihar Kano, wanda kusan ita jihar Kano ta samu wani wata miza, gaskiya, wacce sauran jihohi, saboda cikin shekara biyu aka gudanar da daura lokaci ɗaya a cikin jihar.
To ai ka san kamar da suke faɗa, Kano ta daga cikin jihohin da Allah ya musu albarka a Najeriya.
sauran
Duk wani abu da yake alaka da addini ko wannan, idan ka kawo shi Kano zai samu karbuwa, kuma ita kamar cibiya ce tana karɓar kowa. Wataƙila adadin ma ya karu fiye da wasu jihohi.
Adadi ya karu sosai. Kusan dauran bana zan ce ba a taɓa yin daura da ta tara ɗalibai kamar ta ba, domin a admission kaɗai an fitar da admission na kusan mutum 300 da kusan 88 wanda su aka baiwa admission. Duk da cewa admission dama akan bayar ne, za ka samu lokacin da za a zo registration akan iya samun wasu ɗaliban da ba su samu zuwa ba. To a lokacin da aka zo gurin registration an samu 317 har zuwa da 20 da wani abu waɗanda suka yi.
Kuma duk wayannan ɗalibai da suka zo duk mahaddata ne?
Eh, duka mahaddatan Alkur'ani ne. Dama kamar yadda malamin ambata, sharaɗin ɗaukan ɗalibi a gurin daura ya hardace Alkur'ani mai girma kuma ya kasance yana jin Larabci domin sauƙaƙe wannan harda da zai yi. To alhamdulillah dukkanin su mahaddata Alkur'ani ne, sun haɗu a markazu Al-Khulafa'ir Rashidin ƙarƙashin babban malami kuma babanmu a Sheikh Abdulwahab Abdullah, Allah madaukin sarki ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana, Allah ya sanya albarka a rayuwar shi, wanda kuma ya taka rawar gani sosai, kusan shi ke tsaye a wannan markaz ɗin game da abin da ya shafi gudanar daurar, gani ya ga cewa ta ci nasara. Duk wani abu na korafi da muke da mukan tunkare shi, kuma yakan yi ƙoƙarin cikin lokaci ya ga cewa ya warware an warware wannan. To alhamdulillah wannan yana daga cikin nasarori da muka samu. Kuma karɓan shi a matsayin shi jagora a cikin garin Kano shi ya sabbaba dawowa a sake yin ta ɗin a bana.
Kuma watakila nan gaba Kano za ta zama kamar wata cibiya ita ma.
Muna fatan
Duk da na san malam za mu ƙara dawowa, watakila babu fili a Kano har yanzu.
Watakila kafin mu tashi a nan.
Mu tashi a nan wani fili ya sake samuwa.
To Malam Abdulmalik, Gaskiya ne.
center ce gaskiya. Na'am.
Galibi irin waɗannan daura da ake gudanarwa, za ka tarar matasa su ne suke yunkurin zuwa domin ganin cewa sun samu musharaka na wannan alkhairi.
Gaskiya.
Akwai ƙalubale watakila kala-kala, musamman matsayin ku da kuke kula da wannan ɓangaren.
Da ake samu, duk da watakila ɗaliban za a iya cewa suna da wata miza, suna da wani bambanci da ragowar mutane.
Eh, gaskiya.
Yaya yanayin gudanarwar ɗaliban? Kuna samun haɗin kai, sannan kuma abin da ake nema a wurinsu suna yi yadda ya kamata, ko akwai wani ƙalubalen?
To, alhamdulillah, gaskiya kasancewar gurin interview akan yi ƙoƙarin tantance ɗalibai. Don haka duk ɗalibin da za a ɗauka a matsayin wanda zai zama ma'ana zai musharaka a daura, akan tabbatar da ya cika sharuɗa. Duk da cewa ba a rasa wasu lokutan ka ga ɗalibi ya haddace Ƙur'anin da Allah ma yana jin larabcin, amma kuma haddan bai saba irin wacce ake yi a nan ba. Saboda hadda ce da za a zauna a killace mutane tsawon wata ɗaya, kuma abin da ake buƙata su haddace wata kamiya mai yawa, na wani adadi na hadisai mai yawa.
Kamar suna kaiwa nawa adadin hadisan?
Adadin hadisan da za su haddace a cikin wannan zai kai kusan mujalladi 2, wanda mujalladi biyun nan zai kama kusan hadisi 300.
Ma'ana littafi guda biyu kenan.
Littafi guda biyu.
Mai adadin kusan fefa
hadisi mai fefa 165 zuwa 200. Dan kowanne da adadin fefofin.
Kuma duk sai sun haddace shi.
Duka ana buƙatar su haddace shi a cikin waɗannan kwanukan. Saboda haka karatu ne suke yi tun da safe har zuwa dare. Akwai halakat da ake keɓancewa. Kusan a wannan shekarar an samar da halka 24 a farko, ɗalibai suka ƙaru har suka kai 28.
Maza da mata ne?
Maza da mata. Wannan shi ma yana da har suka kai 28. Kowace halka tana da malami wanda yake kulawa da ita. Zai zauna tun ƙarfe 6:30 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare. Yana sauraron karatun waɗannan ɗaliban, kuma yana rubuta duk abin da suka bayar.
Gabatar.
Sai ka samu kafin a kammala dauran, insha Allahu za a samu mafi yawan ɗaliban sun kammala wannan adadin da ake buƙata. Duk da cewa ba a rasa waɗanda za a yi ta fama da su, yana daga cikin ƙalubale. Za a yi ta Suka kawo kansu, amma ba za su iya ba saboda ba su saba da irin wannan nau'i na hadda ba.
Tare da su suka kawo kansu.
Sannan wasu kuma yanayin abin nan, karɓan karatun a gurin su, sha'awa ce da sauransu ya kawo su, amma kuma idan suka zo ba za su iya yin wannan ɗin ba.
yanayin karɓar wataƙila kawai sha'awa ce da kwaɗayi, amma
To alhamdulillah, mafi yawa sun kammala.
Sun ba da
Sun ba da gudunmuwa. Ba mu fuskantar matsaloli daga ɗalibai sosai. Ana saboda tare ake da su, ba zuwa suke su dawo ba, an killace su a wuri ɗaya. Nan suke kwana, nan ake ba su abinci.
Har mata kenan ko kuwa?
Eh, a mata su zuwa yanzu ba a samar da gurin kwanan su ba, duk da cewa bara dauran bara ta dan sha da ta bana kaɗan, kasancewar an samar da gida wanda wasu daga cikin suke kwana, ba a lazimta musu ba su. Amma irin waɗanda suka zo daga jihohi, domin muna da ɗalibai mata da suka zo daga irin Bauchi da Maiduguri da sauransu da irin Gombe, to waɗannan ɗaliban suna da guri da aka samu musu wanda suke kwana a ciki. Da sauran ɗalibai na Kano wanda su suka fi yawa a mata kenan, saboda a cikin jihar su ake, su an ba su dama za su yi karatu daga safe zuwa ƙarfe 6:30 za su koma gida.
Sukan je gida. To masha Allah.
To alhamdulillah, wannan yana daga cikin bambancin ita dauran Kano da sauran jihohi, samun ɗalibai mata, domin ba a taɓa samun ɗalibai mata masu yawa da suke halarta ba kamar yadda ake samu a wannan daura.
To kaga kada a ce ni ma na yabi Kano, amma wanda ya da cewa Kano ta yi fice ke.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Kano.
To Allah ya kara mata albarka da zaman lafiya.
an samu nasarori sosai. Amin ya rabbal alamin.
Malam Abdulmalik, kafin mu ƙara dawowa kanka, bari mu dan barka ka sarara. Tunda akwai shugaban ɗalibai na bana wanda shi ma yana tare da mu, wato Malam Muhammad Awal Adam Albani ke da.
Eh, gaskiya.
Malam Muhammad Awal Adam, mutumin Kano ne?
Ni dan jihar Bauchi ne.
To daga jihar Bauchi kake kenan.
Tabbas.
Masha Allah. To Malam Muhammad Awal Adam, a kasancewarka na shugaban ɗalibai kuma wanda suka yi musharaka a ita wannan daura da ita wannan cibiya take gudanarwa, wani irin bayani za ka yi game da irin alfanun da kuka samu a iya lokacin da kuka yi kuna karɓar wannan horo a ilimin hadisi?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wasallam ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Sarahatan a ce in iya taƙaice bayani akan irin amfanuwa da muka yi cikin wa'annan kwanaki na daura, iya ta wannan shekaran, banda ma daurar da muka sharaka a baya.
Ok, ba wannan ne karo da farko?
Ba wannan ne karo na farko ba.
To, masha Allah.
To, iya ita wannan din ma kaɗai lokacin zai zama kasir jiddan a iya bayani, saboda duk wani ɗalibin ilimi gaskiya.
Sharaka am lam yusharik ya san cewa akwai fa'idodi da yawa, musamman wanda bai sharaka ba ya rasa fa'idodi da yawa. Na farko, kamar yadda ya gabata a bayanin malaman nan, littattafan nan suna da wani tsari na musamman wanda ba inda mutum zai je ya samu wa'annan hadisan a wannan tsarin in ba su wa'annan ba, wanda an tsara su ta hanyar da za su yi sauƙin haddacewa ɗalibi, musamman ɗalibin ilimi da ya haddace Ƙur'ani yake kuma ɗan fahimtar wani abu na yaren Larabci. An yi su a tsarin da haddansu ba zai wahalar ba, kuma wurin muraja'ansu ma ba zai zama muraja'ansu da wahala ba.
Lokaci da aka yalwata.
Yawa Lura da lokaci, kuma akwai enough lokaci. Santan nan ta ɗauke ma ɗalibi duk wani nauye-nauye da zai hana shi karatu a wa'annan kwanaki, tun daga wajen kwana, tun daga abincin karyawan safe, na rana da na dare. Kai in kare ma hatta tufafin kama kai dai sai dai kawai ka ɗauka kasa, amma santa ta ɗau nauyin wanke ma riganka da goge maka a iya wa'annan kwanakin. Ba abin da ake so sai karatu.
Kawai ka lazumci
Shi yasa kamar yadda Malam Abdulmalik ya yi bayani, abin da aka karrara shine mujalladi 2. To amma in aka samu ɗalibai masu hazaƙa ƙwarai, saboda samun yalwar lokacin sukan yi sama ma da haka.
Da aka
Wani ka ga yayi uku, wani yayi huɗu, wani ko sama da haka, saboda samun fursa na karatu. To gaskiya yan uwana ɗalibai suna jin daɗi ƙwarai da gaske, saboda wani in ba an samu ya samu irin wannan damun ba, baya iya yin karatu.
Baya samun dama ya sake.
Saboda da ka ɗauki littafi wani lokaci a gida, zaka tuna zan yi wanki, ko zaka tuna zan yi kaza, zan yi kaza.
ko Amfani da waya da sauransu.
Yawwa, Da waya da sauransu. To wanda ga anan yana karanci ƙwarai ƙwarai da gaske.
Saboda kuma za ka ga watakila ga ɗalibai nan.
musamman Yawwa, kuma akwai munafasa, akwai ɗan gasa.
zai ƙarfafa ka.
Za ga yau na yi shafi 10 misali, sai in ga ɗan uwana shi kuma ya yi 12, 12. To ni kuma gobe sai in yi ƙoƙari in ga na yi 15, yayin da na ɗaran mishi abin da ya to haka yasa ɗalibai ana rigegeniya ƙwarai.
suke rigegeniya Littattafan. To Malam Muhammad Awal Adam, a matsayinka na ɗan jihar Bauchi kuma ka halarci ita wannan daura, watakila ba su ɗaya ba su biyu ba, kaga kai ba za a gaya maka irin adadin alfanun da aka samu ba. Amma a wannan daura da aka yi ta bana, shin za ka iya halarto da adadin ɗaliban da suka zo daga jihohi, ma'ana jihohin da suka samu hallara a cikin ɗalibai?
To gaskiya kusan jihohin arewacin Najeriya babu jihar da zan ce babu ɗalibi da ya zo daga jihohin nan na arewacin Najeriya. Kamar yadda malami bayani ɗazu, ana yin ɓangarorin Najeriya biyu, kudu da arewa. Wayan kana a wannan dauran mata wannan shekaran akwai wasu ɗalibai mutum biyu ko wani abu mai kama da haka daga kudancin wanda musamman suka taso domin su zo su share ka ita wannan ɗin, kasancewan ya yi musadafa da kaga musamman yanayi na yajin aiki da matasa da dama suna zaune a gida babu wata dama ne wanda za sa ɗalibai da dama sun shigo a wannan shekaran kuma sun yi ƙoƙari ƙwarai, wanda da dama ma ko a hira in ta hada zaka ji suna ai da mun sani ko da lokacin da muke jami'a ma da mun yi ƙoƙari muna haɗawa, saboda sun fahimci cewa a baya sun rasa wani dama da
Kaga wannan wata dama ce Da watakila yanzu sun gano alfanunta.
yawwa sun fahimci. To gaskiya jihohin arewacin Najeriya kusan takriban babu jihar da babu ɗalibi da ya zo daga wannan jiha, sai dai a ce ko wata jihar ta fi wata yawan ɗalibai.
To kusan ku iya ku matasa ne ko akwai masu aure?
Akwai matasa su suka fi yawa, amma akwai dattawa, akwai masu aure sosai sosai. Dan ko a halkan mu akwai wanda to inda zan yanka mishi ba zai kasa da shekara irin 45 ba haka, wanda kuma za ka sha mamaki irin karatun da yake.
Na'am. To su masu auren sukan je ga iyalinsu ko kuma su ma sun killace lokacin su don su ta karatu?
Su ma Yanda matasan nan ake killace kai wurin karatu, su ma haka nan. Akwai wanda zaka samu 'yan jihar Kano ne, amma ba sa ma sha'awan su Aje littafi su tafi zuwa ga iyalansu, saboda gani suke da mun aje awa 1, awa 2 mun fita, to za mu zo mu samu an yi mana nisan da ba za mu iya riska ba.
su fita. Na'am, to Allah ya yi wa rayuwa albarka kuma Allah ya sa a amfana da abubuwan da aka koya.
Amin ya
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tattaunawa a cikin wannan shiri na musamman, inda muka samu bakuncin cibiyar karantar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wato tarayyar Afirka, ko in ce a Afirka. Wannan cibiya wadda take da babban headquarter a ƙasar Najeriya, Wadda kuma take ƙoƙarin ci gaba da yaɗa waɗannan ayyuka na alkhairi domin su zamanto sun yaɗu. Wannan dama ce ga dukkanin wani wanda yake da sha'awar ganin cewa ya ba da gudunmawarsa domin wato haɓaka wannan aiki na alkhairi da kuma yin musharaka a ciki. Muna yin fatan alkhairi ga wato ita wannan cibiya. Sannan kuma za mu ainihin koma zuwa ga dakta, wato shugaba kuma jagora na ita wannan cibiya, wato Dr. Shu'aibu Abubakar Idris. Dakta, kusan a cikin wayannan bayanai na lura cewa wato su wayannan ɗalibai kun ɗauke musu nauyin komai. Baya da karatu babu abin da ake buƙata su yi. Shin wannan yunkuri da kuke yi, watakila mai kallon mu zai iya cewa wannan babban abu ne da yake buƙatar tanadi mai girma. Daga ina, dakta, ake samun damar gudanar da waɗannan ayyuka na alkhairi haka?
To alhamdulillahi, la shakka wannan na ɗaya da akwai wadda za su tallafa, misali a ce mutum ya ɗauki nauyin wani abu, saboda tsari muke yi. Musamman kamar yadda na faɗa maka, a tafiyanmu akwai waɗanda kowa da ɓangaren da ya ƙware a ciki.
Haka ne.
To akwai wanda yake shi ya ƙware a accounting, abin da ya shafi
wato harkar gudanarwa ta kuɗi.
Yawwa, ta kuɗi, wanda shi za mu bashi nauyin, misali muna son bana za mu ɗauki ɗalibai 220 ko 200, ka je ka tsara mana nawa za mu kashe, tun da shi ɓangarensa ne. To zai zauna ya mana wannan tsarin da duk wani masani in ya gani zai san eh, wannan tsarin yayi haka ake yi, kamar yadda kasa za ta yi budget abin da za mu kashe. To kafin mu tinkari abin za mu yi wannan, za mu yi tsari a dunkule, ɓangarori kaza muke so za mu kashe wa kuɗi, ɓangaren gudanarwa, abinci, lafiya, zirga-zirga da kome, da kuma allowance na ma'aikata bayan Adadin ma'aikata da allowance da za a ba su.
an kammala.
To in muka yi haka sai mu zo kuma mu fasa. Abinci misali nawa muka ware wa abinci kaza ne, to abincin nan me muke buƙata? Buhunhunan shinkafa kaza za mu ci, gero, wake, taliya. To idan muka yi haka da sai muka zo, to idan misali kowane ɗalibi sai muka yi lissafi za mu kashe wa kowane ɗalibi 30,000. 30,000 ya za mu yi mu same shi? Sai muka ce to shikenan, a yanzu yadda yake ɗalibi za mu ce ya ba da ko kashi 20 a cikin wannan kuɗin na registration ɗinsa.
30,000
In yayi sai kuma mu baza. Idan misali Kano ta ce mu zo mu yi, to farko inda za mu tafi za mu nemi cewa to muna bukatan ku tallafa mana a wannan, muna bukatan ku tallafa mana. To inda za mu je ɗin shi ma zai duba ya ce to shi kenan ku zo, zan ga abin da zan yi. Kamar shi jagora uba Sheikh Abdulwahab, za mu ce masa to ga abin da muke yi. In yana da waɗanda zai ce musu to ku kawo abinci, tunda komai a fili yake. To wane da hali ka kawo mana buhun shinkafa kaza, misali kaga a wannan dauran mutum 300 da wani abu, abincin rana buhun shinkafa guda muke ci. Abincin rana kaɗai, baka maganan karyawa. Karyawa in taliya ne katon 6 ne ko 4 ake dafawa. Da dare tuwo za a haɗa shinkafa da tuwon masara, wanda shi ma wani adadi ne. So idan ya yi da wannan kuɗin da muka haɗa da karfa karfa ake cewa muke karewa. Wanda alhamdulillah ba a rasa mutanen kirki a cikin mutanen. Wallahi wani zai zo, misali akwai makwabtan wannan masallaci, akwai kaman su Alhaji Muhammad wanda za su zo su ba mu irin doya, su kawo dai tallafi. Alhaji Ɗanlami wani ya dafo abincin da zai ciyar da mu gaba ɗaya ma ya ce to yau abincin ɗalibai akan gidana, daga gidana za a yiwo shi. So kamar yadda ka faɗa, Kano akwai alkhairi, amma watakila har yanzu wannan abin ba su san da shi ba, wanda wani zai zo ya ce to zai kawo tirelan shinkafa ma ya sauke, ya ce to wannan program na sauke masa tirelan shinkafa.
Na'am. To malam, wannan alkhairi da yake ta yaɗuwa, ba ku taɓa tunanin cewa ita Kano ita ma ya zama na cewa an samu fili an yi gini domin a samu sauƙin gudanarwa musamman
Tun bara na yi wannan magana, na ce Kano tana ɗaya da cikin guraren da ya kamata a samar da wannan cibiya, irin Kano, Kaduna, Abuja.
Musamman Kano guri ne da kowa yake iya shigowa, kuma akwai mutanen kirki, kuma akwai ɗaliban ilimi, akwai malamai, wadda kamar yadda na faɗa shi ya saka har aka samu aka sake yin dauran nan ana, wanda in aka samu ai wannan wani ci gaba ne wanda abin nema.
Haka ne.
Ai wannan cibiya in ma aka ce kowane jiha ta Najeriya za ta kafa cibiyan, mara ba za mu yi da shi. Kamar yadda na faɗa maka, yanzu haka mun yaye ɗalibai sama da 1000.
Haka ne.
Wanda kuma matsalan mu a yanzu ba matsalan wanda za su riƙe cibiyar ba ne, cibiyar ce kawai yanzu matsalan mu.
Na'am. To akramakallah, akan wannan gabar da ka taɓo, sai ya so samun wato wani guri da ke mun kaikayi, watakila mai kallon mu zai tambaya ce, ah, me yasa malam suka zaɓi su haɗa aiki da aiki da kuma neman cibiya? Watakila wani zai ce da an gina cibiya sannan kuma sai a zo a ci gaba da gudanar da waɗannan shirye-shirye da suke cin makudan kuɗaɗe. Me yasa aka zaɓi a haɗa aikin guda biyu tare?
To ai aikin shi ya haifar da cibiyar.
Na'am, kaga idan babu aikin bai zama laifi.
Saboda haka idan baka samar da wanda zai yi abun ba, ka samar da abin zaka wahala.
Gaskiya ne.
In ka lura mafi yawan abin da ya lalace, misali mutum yana da kuɗi kawai ya gina cibiya. In ya gina cibiya ba tare da ya samar da wadda za su gudanar da cibiyan ba tukunna, wanda albishirinka wannan cibiya yanzu tana da doktoci, tana da wadda suke da mataki na digiri na biyu, suna duk a ta ƙarƙashin cibiyan aka samar, aka ce to su je ta inda an kafa cibiyan nan yau ba ta bukatan cewa za mu ɗauki wani. Shi yasa na ce maka hatta dauran yau inda kai za ka shigo sai ka zama bako a ciki. Amma duk wanda yake aikin tsakani da Allah ba wai don wani abin da za a bashi ba ne. Ya kamar yadda ɗalibi ya yi bayanin riban da shi ya ci, yana ganin ba abin da zai sakanta wa wannan cibiya illa shi ma ya ba da nashi gudunmuwa. Saboda haka samar da ma'aikacin ya fi muhimmanci samar da cibiyar tukunna. Wanda shine na faɗa maka yau in babu ni, to ba na taɓa shakkan cewa cibiyar nan za ta ci gaba.
Za ta ci gaba, na'am.
Ba wai ta ɗamfaru da ni ba ne. A'a, ta raya ta fitar da yanzu wannan ai shi ma ɗalibin cibiyar ne. Amma yanzu bana zuwa Nijar, bana zuwa can ƙasashen. Yau in ƙasashe 10 na Afirka suka nemi, sai dai ni na tattauna da su in ce musu ga sharaɗi, ce to wane tashi ka tafi, kuma zai tafi da iyalinsa, haka zai tashi ya basu ya ce zai tafi, saboda ya gamsu cewa wannan aikin aiki ne da shi ya mori aikin, shi ya ribaci abin nan. Saboda ba abin da zai sai dai ya sadaukar shi ma yayi. Saboda haka ina ganin wannan shi yasa nake cewa yau in zaka samar man da cibiyoyi biyu a Kano nan, ba ni da kokonton yau zan kuma buɗe su kuma za su ci gaba kuma za ka ga abin mamaki in Allah ya.
To muna fatan masu kallon mu da sauran musamman waɗanda Allah ya horewa za su yi amfani da wannan damar domin wato cin riba a wannan aiki na alkhairi. Kuma babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya shirya zuwa ga aikin alkhairi to daidai yake da wanda ya aikata. To wannan kamar wata dama ce da take da alaka musamman ga mawadatanmu waɗanda ya kamata a ce sun zuba hannun jarinsa a wannan aiki na alkhairi domin su ci ribar shi tun daga nan duniya kafin kuma su amfana da shi a lahira, amfana da take marar yankewa. Idan na dawo zuwa gare ka Malam Abdulsalam Muhammad Abubakar, a madadin a matsayinka na wanda yake mai kula da wato shirye-shiryen ita wannan cibiya a ƙasashen waje, a bayanin da kai mana ka nuni akan cewa cibiya tana samun karbuwa kuma tana ƙara samun yaɗuwa, kama daga wato irin ɗaliban da ake yayewa suke kafawa da kuma waɗanda suke ainihin nuna sha'awar suna a buɗe musu waɗannan abubuwa. A irin wannan ƙalubale da kuke samu a Najeriya na rashin samun tsayuwa da kafa 100% a yanzu, kuma ake gudanar da wannan ayyuka na alkhairi a can, kana ganin cewa waɗannan ƙalubale da ake samu a Najeriya shin irinsu ne waɗanda ake samu a can ko kuma abin ya sha bamban?
To alhamdulillah, tabbas duk tafiya irin wannan dole ba za a rasa ƙalubale ba. Musamman wannan santa din ana gudanar da dukkan baramis nata a wurare wanda ake aronsu. So lallai babban ƙalubale rashin matsugunin wannan santa din, musamman a ƙasar Nijar.
Wanda aka daɗe ana yi na tsawon shekara 10, wanda duk shekara sai an rubuta leta daga nan ga inda ake gani ya dace a gudanar da wannan program ɗin. Za a rubuta musu leta, sai an jira na wata ɗaya, biyu wani lokaci kafin a yi approving, a ce an ba da dama tukuna a ci gaba da shirye-shiryen gudanarwa da na ɗaukan ɗalibai da sauransu. So gaskiya akwai ƙalubale na matsuguni ɗin a can Nijar, wanda shi yasa har yanzu abin bai yaɗu yadda muke buƙata ba, kasancewar rashin wurare da za a dogaro da su. Yanzu kamar a Najeriya, yin wurin wannan program din ba matsalar mu bace, saboda akwai yan uwa da malamai da abokai da yawa da aka sani, duk wanda duk inda aka ce za a gudanar da wannan alheri za a karɓe ta. Amma can duk yadda muke dai mu baki ne a can, wanda duk da akwai ɗalibai 'yan ƙasa 'yan Nijar da suke tallafa mana, amma kuma su ma yawanci wayanda muke wannan harka da su ta karantarwa a can ɗin ba 'yan asalin jihar Yamai, birnin Yamai ba ne. Yawanci 'yan Maradi, 'yan Tawa, 'yan Konni, 'yan Difa, wa'annan su ne
Ka zama waɗanda Nijar kai kusan dole da wurare ka riga ka riƙe.
Su ne waɗanda muke taimakekeniya da su. Duk waɗannan waɗanda na irga maka, idan lokacin daura ya yi duka za mu neme su, kuma za su bar abin da suke yi, su ma za su tafi su tallafa mana mu gudanar da daura din, kuma muna gamawa duka komawa ne za su.
A dai taƙaice za mu iya cewa ita kanta Nijar tana buƙatar a samu ƙarin motsi wanda zai taimaka wajen ci gaba da gudanar da wannan ayyuka. To Allah ya sa wannan shirya zamanto sababin samun sauyi da kuma ci gaba na waɗannan ayyuka na alkhairi. Mu ma a na Afirka TV sai ya zama da cewa mun ba da tamu gudunmawar wajen wato isar da wannan alkhairi zuwa ga wasu wuraren. Amma Abdulmalik, duba da lokaci yayi, a taƙaice kusan zan iya cewa an yi mana ishara da cewa akwai ɗalibai waɗanda suka zo daga wasu garuruwan, kusan daga ciki har da marayu. Shin ba ku fuskanci ƙalubale ba a ce ga maraya ya zo kuma ya samu damar gudanar da wani abubuwan, ba su da bambanci da su da wato 'ya'ya waɗanda suke tare da iyayensu?
Wallahi Malam Muhammad, alhamdulillah, kamar yadda ka sani, marayu zaman su a cikin al'umma alkhairi ne, kuma kulawa da su alkhairi ne, umarni ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Samun waɗannan marayu a cikin waɗanda kusan adadin su ya kai 17 da sun kasance tare da mu tun farkon dauran har zuwa yanzu, babu wani bambanci da za mu ce mun gani a zaman su tare da mu, kuma babu wani takura da suka samu. Sannan haka sauran ɗaliban da suke mu'amala da su babu wani tsangwama ko abin da ya kama da haka. Balma marayun nan da suka yi dauran, an lura da cewa suna da hazaƙa ta karatu fiye ma da sauran da yawa daga cikin ɗaliban da ba su
Na'am, to masha Allah, kusan wannan zan iya cewa maganar da nake nema ta isa, kuma kamar ƙalubale ne ga
a cikin kuɗin nan kusan gaba ɗayan sun kammala waɗannan littattafan da ake nema a haddace, dukkanin su kusan sun gama.
littattafai Alhamdulillah.
Insha Allah, wanda za ka samu a cikin sauran ɗaliban za ka iya samun wanda bai samu ya ƙarasa.
Haka ne, to Allah ya saka da alkhairi. Afuwa, wai lokaci yayi, kuma ina so in kowa zuwa ga Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda kusan zamu iya cewa shugaba, wataƙila yanzu akwai waɗanda suka ji daɗi, kuma wataƙila za ka ga wataƙila wani zai iya cewa ina ma in samu damar in ba da gudunmawa akan wannan al'amari, kuma za mu iya cewa gudunmawa kaga ba za ta yi kaɗan ba kuma ba za ta yi yawa ba. Idan ina so in ba da tawa gudunmawar zuwa ga wannan cibiya ta koyar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya za a yi in samu wato haɗuwa da su ko tattaunawa tare da su?
To na ɗaya akwai, kamar yadda cibiya ta kafu tana da rajista, akwai banki inda kuɗi ne wanda kai tsaye za ka iya sakawa asusun cibiya. Sa'an nan idan wani gini kake so za ka yi na gudunmuwa, shi ma za mu baka zane, ka je mu nuna maka guri ka gina abin da kake so. In daura ne muke yi, irin wannan course da muke na wata ɗaya, shi ma abinci za ka kawo, za mu baka, ka ɗauko ka kawo, Saboda mafi yawa ba wai kuɗin mutum muke buƙata ba, mu dai mu ga wannan abin ya tabbata. In mutum ya zo ya ce mana ku bani zane zan muku aikin, za mu ɗauki zane mu bashi mu je mu iya iyaka muna kallo a yi.
Kuma wannan taimako zai iya kasancewa ba lallai sai lokacin da ake buƙata ba, za a iya karɓa da kowane lokaci.
Kwarai da gaske. Saboda haka duk wanda yake da wata, za mu bar lambar, akwai lambar waya, akwai kuma lambar account. Za mu bar a wannan gidan talabijin, za su haska wa mutane.
Watakila Khulafa'ur Rashidin ma.
Yawwa, ko can Khulafa'ur Rashidin mutum zai iya zuwa ya tambaya game da center. Sa'an nan ni kai tsaye za a iya tuntuɓa ta ta lambar wayata, wanda alhamdulillah wannan gidan TV kusan gidan TV mu ne da muke gudanar da abubuwa da yawa. Saboda haka wannan a taƙaice wannan shi
A gurguje, ko za a iya ba da lambar wayar da za a iya samu da?
Ok, za a ce 070 634 418.
Na'am, a ƙara maimaitawa.
070 6 3 3 4 1 8 4 6.
1 8 4 6.
Yawwa.
A yare na Turanci shine 070 63 34 18 46, 0 70 63 34 18 46.
3 46. Sai account.
Now account number.
Bankin Zenith ne, Zenith Bank.
Zenith Bank, na'am.
101
101
68 78
68 78
5 04.
5 04.
Wato 101 68 78 504. Zenith Bank. Za ka ga sunan Center for Sunnah Studies ya fito in ka saka. Wannan shine sunan da zai fito na sunan account ɗin, Center for Sunnah Studies in Africa.
Masha Allah.
Wannan shine, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin amin, masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, mun kasance tare da wato wannan cibiya ta karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Afirka tsawon awa ɗaya, ko in ce fiye da awa ɗaya, inda muka tattauna game da ita wannan cibiya da kuma irin aikace-aikacenta da kuma wato yanayin manufofinta da yanayin yaduwar ayyukanta, ba a Najeriya kaɗai ba, hatta da sassan Afirka. Kuma muna ƙara nanatawa, wannan shiri dama ce ga musamman mawadatanmu don yin rigegeniya wajen aikin alkhairi. Lallai duk wanda ya aikata wani aiki na alkhairi a duniyan nan, to babu shakka zai kwashi ladansa a gobe alkiyama. Muna fatan za a yi rigegeniya wajen taimakawa wannan cibiya domin gudanar da ayyukanta na alkhairi da take yi a cikin al'ummarmu. Kuma duka-duka da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma su wayannan manya-manyan baƙi da suka kasance tare da mu, kama daga shugaban ita wannan cibiya wato Dr. Shu'aibu Abubakar Idris Al-Muhaddith, da kuma Malam Abdulmalik Abdullah, da Malam Abdulsalam Muhammad Abubakar, da Malam Awal Muhammad Awal Adam, da kuma dan uwa wanda yana daga cikin marayun da suka amfana da wannan dama, Ibrahim Jibril Ahmad, wanda bai samu shigowa ba, a madadin su gabaki ɗaya da kuma ni da na gabatar da wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum. Sai dai kafin a gintse, wanda bai samu shirin cikakke ba yana iya zuwa shafinmu na Facebook domin ganin shirin, za iya kuma ɗaukar lambar idan aka tare domin jin bayanai duka daga wato shafinmu na Facebook, inda shirin yake cikakke a can insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.